To masu kallon mu, da fatan ba ku gajiya ba kuma ba ku yi nisa daga akwatunan ku na talabijin ba. Muna tsaka da tattaunawa a cikin shirin na namu na Babban Zango. Kar ku manta, taken shirin na wannan mako shine yasasshen zance. Menene yasasshen zance? Ma'ana, ya mutum zai kame bakinsa, ya kame harshen sai saka masa linzami, ya zamanto abin da zai faɗa a cikinsa yana da amfani. Yayin da muka ɗauko magana tiryan tiryan gurin abubuwan da hakan kan haifar, hatta da ɓangaren abin da ya shafi wato mu'amala. Wannan da matara kama da wannan, insha Allahu, musamman sakamakon abin da za mu tattaro a cikin bayanan zai zo muku a cikin wannan zango namu na ƙarshe a cikin shirin na wannan mako. Kar ku manta, muna tare da baƙonmu Malam Sani Abdullahi, wanda wato ainihin zai koro muku wa'annan jawabai. Malam Sani, muna yi maka barka da sake dawowa.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dama muna tattaunawa ne akan asalin ya za a yi a gyara al'amuran, tunda kowa ya riga ya san matsalar inda take. Sannan kuma kowa ya san meye matsalar, sannan kuma ya zama ruwan dare. Kowa abin yana damunsa.
Gaskiya ne.
Kowa abin yana damunsa, da tsoho da yaro da matashi da kowa ma. Saboda wannan kalma da kake gani ta harshe ita ce take sawa mutum ya ji ba zai iya yawo ba, ya fito. Saboda in aka yi ma wani yarfan, aka gaya maka magana, wallahi ji za ka yi kamar ka kashe kanka. In ka fito waje za ka ga kowa kamar kowa ma kallon ka yake. Kuma mamaki kawai wani ne kuka ɗan samu saɓani kawai tsakaninka da shi, kawai sai ka ga cewar bari ya maka yarfe, ya cutar da kai, musamman a siyasa. To yanzu harkar matsalar hatta ita kanta gwamnati da take jin tana da iko akan kowa, ita ma abin yana damunta. Saboda musamman harkar wa'annan wayoyin na social media, yanzu nan sai ga an zauna an yi shafi guda an rubuta labarin da ba a san a ina ya fito ba. A zagi wancan, a zagi wannan, shugaban da yake shugabancin ka an zage shi, kai ma an zage ka, malami an zage shi, almajiri an zage shi, kowa zaginsa ake yi. Ba wani mai mutunci. Yanzu duniyar musulmai ta zauna babu jagoranci. Haka muke rayuwa kara zube kamar dabbobi, ba a magana ƙwaya ɗaya. Yanzu mutum malami mai mutunci babu shi yanzu gaba ɗaya. In dai ka ga malami mai mutunci, to bai fito an san shi ba. Amma in dai ka fito kana magana, sai ka dawo mara mutunci. Saboda haka rayuwar su kawai kana zaune za a turo yaro mara mutunci wanda duniya ta san mara mutunci, za a zo a sa shi ya ci ma mutunci, ya maka rashin kunya, ya faɗa ma komai ba tare da an ɗauki mataki ba. To in kana gudun mutuncinka, sai dai ka koma gefe. Amma in dai ka fito za ka yi magana, sai an wannan mutuncin naka da kake takama da shi, sai an lalata maka shi.
Kenan ba mutuncin ne malaman ba su da shi ba, a'a, wasu ne ke ƙoƙarin yaga musu rigar
Ƙwarai kuwa.
To Mallam Sani, lura da akwai ƙalubale a tattare da wato maganar da ta shafi harshe, wanda kusan kamar da Hausa ke cewa wai baki mai yanka wuya. Duk abin da harshe ya furta kusan ya wakilce ka ne da kai da ruhinka gabaki ɗaya, domin zai yi tasiri gare ka kai mutum da lokacin da kake magana yana kwatanta kai ne, sannan yana kwatanta ruhinka. Kamar yadda muka sani, duk ɗan adam ya kasu gida biyu ne, yana da ɓangaren ruhi, yana da ɓangaren gangar jiki. To amma shi harshe yana ta'amuli, yana jagorantar ko yana wakiltar ɓangarorin ne guda biyu. Muhimmancin harshe da yasa Annabi ya yi kira ko kuma ya gargaɗi ko jan kunne ko hannunka mai sanda ga mutane, musamman masu imani, cewa su yi ɗauki izina, su yi riko da matakan kiyaye harshen su zuwa ga furta abin da zai sa su yi nadama ko a nan ko a gaban Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama. Hakan da muhimmancin sa yasa a mashahurin mawaƙi wanda aka sani, mawaƙin addinin Musulunci, Malam Abubakar Ibrahim Kantama, da yake marubuci ne kuma yana rubuce da ƙasidu na Musulunci, ya rubuta ƙasida mai taken wato kiyaye harshe. In ban manta ba, daga cikin ko kuma taken ƙasidar yake cewa, faɗi alkhairi ko kai shiru, sharrin harshe da yawa yake, ba inda ba zai jefa ka ba, ba inda ba zai iya jefa ka ba. To kaga idan muka yi la'akari da gundarin wannan ɗango guda ɗaya da muka ɗauko cikin wato jerin gwanon baitukan da Malam Abubakar Ibrahim Kantama ya faɗa, to kaga muna da ƙalubale a gabanmu, wanda tabbas kama daga shugabanni wanda su ne a masu hakki na farko da Allah zai tambaya akan wannan matsalar. Tunda Allah ya faɗa mana cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu wa dammarnaha tadmira.
amarna
To kenan idan ana son a samu matakin gyara, to dole Daga manya za a fara. To Malam Sani, yana da kyau yanzu idan muka ce manya kala biyu ne, a ɓangaren malamai da kuma ɓangaren masu mulki. Kafin mu zo kan iyaye, wani kira za ka yi ko kuma wani jan kunne da gargaɗi ko tsokaci za ka yi mana dangane da matakan ɗaukar gyara da za a yi, da ina da ina da ina ya kamata a ɗauko matakan gyara, sannan su wane ne suka fi cancantar a danganta musu wato tsanantawa gurin ɓangaren abin da ya shafi ɗaukar gyara ɗin?
To bari mu ɗauki matakai guda uku. Mataki na farko, zan yi magana akan gaɓar da ka kawo akan shi karan kansa ɗan adam da ka ce yana da gangan jiki Da ruhi.
da ruhi.
To mu yanzu sai muka ɗauki tarbiyyar gangan jiki muke gyarawa, ba ma gyara ruhi.
Subhanallah.
To wannan matsala ta farko kenan. Sai mun dawo muna gyara ruhi, muna gyara gangan jiki. Mai kallo ko mai saurare zai iya tambaya, me ake nufi da gangan jiki ko ruhi? Yayin da kake da a matsayina na mai gida, ina da 'ya'ya. To yayin da kawai ina ba su abinci mai kyau ne, makwanci mai kyau, su hau mota mai kyau, su saka mai kyau, su yi sutura mai kyau, su yi komai, wannan ruhinsu na gyara.
Sutura mai
A gangan jikinsu na gyara, ba ruhinsu ba.
Gangan jikinsu.
Amma ina baka abinci, in na tashi baka abinci, in ƙoƙari na nemo halak. Kaga na ci da kai halak. Idan zan baka sutura, in ƙoƙari in ga suturan nan na samo kyakkyawa wacce kuma take ta halak. Sannan yayin da zan maka magana, sai in maka magana da kalmomi wanda suke da alaƙa da shari'a da addini. Yaro ya fahimci cewar mahaifinsa mutum ne wanda yake yana tafiya akan doron shari'a da addini, ya fahimci haka. Da duk wani abu da zaka nuna wa yaro, kaga a nan kana tafiya da tsari biyu: kana gyara ruhi, kana gyara gangan jiki.
Haka.
To amma mu yanzu kawai mu gangan jikin muke ƙoƙarin mu gyara, ruhi kuma wannan mutum za a bar mutum da shi ne kawai, babu ruwanka da shi. A nan ne fa mutum za ka ga ya ɗauki mace wanda ko aikin haji, wanda yana daga cikin rukuni na rukunin Islama, mutum ba zai je, ya kamata a ce ya tafi, bai tafi, kamata ya tafi shi kaɗai ba, ya tafi da muharram, musamman mace. Amma za ka ga ana rayuwa saboda neman duniya, wani ya ɗauki yarinya ya kai ta wani guri mai nisa. Amma idan ya je, wai wallahi ni nan akwai mutumin da ya zo ya kawo yarinya, kai ka ce ba shi ya haife ta ba. Abin da kawai yake mata wasiya shine, shi dai ya san mace ce ita, ta ƙoƙari ta yi karatu. Sannan sharaɗi ɗaya da zai kaya mata kawai, kar ta sake ta mai ciki, ta zo mai da ciki. Kaga me wannan saƙon yake nunawa? Duk abin da za ta yi ta yi, shi dai kawai ciki ne baya so, saboda baya so Ya ji kunya.
Ya ji kunya.
Amma duk inda tana da hanyar da za ta kiyaye kanta ma ba zai cikin ba, shi bai dame shi ba. Almuhim dai ta yi abin da ya kawo ta. To kaga irin wayannan mutanen, ya za a yi ka ba su jagoranci? Har wata yarinya daban talaka wacce bata san komai ba ta zo da korafin wani ya keta mata haddin rayuwa, ya ɗauki mataki ko ya ce zai sauka da kan kujerarsa akan hakkin wannan?
Ba sai
So ba zai yiwu ba. To saboda haka irin wa'annan, shi yanzu wannan da ya wannan maganar, da za ka duba rayuwarsa, wace irin tarbiyya ya samu da yake tarbiyyantar da 'ya'yan shi a nan? Kuma maybe yanzu ya zama shugaba, yake shine yake jagoranci, ya zai jagoranci akalar al'umma ya ɗora su akai?
Gaskiya ne.
To wannan babban illar da aka yi mana, an hana masu imani da tausayi su shigo su jagoranci wannan al'umma, sai a shararin mutane wa'inda kai idan ka shigo kana da kyakkyawar manufa ba za a barka ba. Kana shigowa za a yi amfani da miyagun kalmomi a ɓata ka, hatta ɗan uwanka ma zai iya zuwa in aka yi ma wani sharrin, ɗan uwanka ma zai iya zuwa wani guri ya ce na san wane ba, saboda yadda aka ɓata ka. Kuma al'umma sun san ƙarya ne abin da aka faɗa, amma ba za a iya ɗaukan mataki a kai ba saboda wanda ya faɗa yana da kuɗi.
To yanzu Mallam Sani, kana ganin ya kamata a yi shiru kuma ba tare da ɗaukar mataki ba, ko kuma su mutanen kirkin ya zamanto ba sa shiga ɗin? Watakila yawan da wa'yancan suka yi a cikin harkar yasa a taɓarɓarewar ta yawaita. Idan ana samun masu addinin ko kuma masu ilimin zamani da na addini, ko kuma waɗanda suka san ya kamata, ko kuma masu wani abu na tarbiyya suka yawaita, kana ganin ba za su iya yin tasiri gurin canza tafiyar ba?
To hanyar da za a bi a gyara ɗin ne suka toshe saboda hassada da yake damun mu duka, saboda ba ma yin abin dan Allah. Yanzu ni da na zauna akan wannan kujerar, a ce wannan kujerar aikin da ya kamata in ringa yi kullum a wata sau 5, sai da na zo na zauna, al'umma kawai sai suka sanni ni kawai aiki na sau 2 nake yi. Kaga na rage uku. To yayin da wani ya zo ya hau kujerar nan, ina fahimtar cewar in ya zo aikin nan sau 5 zai ringa yi, al'umma su gane cewar na ga halin da nake a ciki a baya, sai ya ringa bullo da wasu hanyoyi ta daban ta wanda ni shi ba zai sani ba, wanda nake yi, wanda zan yi ƙoƙari in kautar da al'amarin kar ya samu dama yin wannan abubuwan sau 5, yanda al'umma za su gane.
Su kaga wannan zai zama cewar babbar illa ce. Amma idan na gane cewar ni ga na yi abin da na yi, amma na koma babu ruwana, kai in ka zo ka yi ba za a dame ka ba. To ba sa bari, ba za ma a taɓa barin ka ka cika wannan al'amarin ba, ba za a bar ka ba. Ko kana da kyakkyawan niyya, ba za a bari ba. Yanzu kamar ni ina so in kawo gyara, na fito na yi magana wa al'umma, an zo an ci mutunci na, an wulaƙanta ni da ni da iyalina da dangina. Wani da yake gefe shi ma zai ji tsoro, ba zai iya ba.
To, ya danganta. Kamar misali, kana ganin to hakan zai zamanto a mafita? Matuƙar ana so a cimma wato ainihin nasara, don zagi ko kuma kada a ci mutuncin ku, sai ku bari wato a ci gaba da yin abun da bai kamata ba, wanda cutar za ta bar kanku ta kuma har akan 'ya'yanku da jikoki?
Haka ne, ba zai yiwu a bar shi ba, ko a ce an haƙura abin ba zai gyaru ba. To in dai ya zama hakan ne, dole sai dai mutum ya dawo iya wa'inda yake ganin yana da iko da su ya fara gyara su. Idan Allah ya taimaka a ɗebi wasu lokuta, misali idan kai mutum 100 za ka iya wa bayani su fahimta, sai ka ɗauki iya 100n nan. To insha Allah a cikin 100n da kai wa, in dai sun gamsu, to su ma wani daga ciki zai jawo biyu, wani zai jawo uku, wancan yana yi, wancan yana yi, a haka har Allah ya sa da taimakon Allah da kyakkyawan niyya Allah ya canja al'umma. Wa'annan 'yan kaɗan ɗin su ringa janyo wasu, tunda lalacewar ma a haka aka gyara. Tunda ba lokaci ɗaya al'umma ta lalace ba. Da kaɗan ne, da kaɗan, da kaɗan, da kaɗan. Lokacin da ake so a koya wa matan mu na musulmai kasiyatun ariyat, fita tsirara da sauransu, kaga ai sai aka fara turo mutanen da yake ba musulmai ba cikin ku. Da suka tashi kuma sai suke shigar a hankali, ba lokaci ɗaya suka zo da tsirarar ba. Ke da kike sa niqab, ki sa babban hijabi kina tafiya, sai ga wata ta zo kawai za ta ɗan sa siket haka da 'yan rigarta, sai ta ɗauko hijabin ta iya nan ta ɗora. Kina kallo yau, gobe, jibi, har kika saba shi, kika dinga ɗaukan ganin wannan abun ba matsala ba ne. Daga baya sai ta cire wannan hijabin kawai ta koma ɗan kwali. Shi ma sai kika saba da shi. Gobe jibi kawai sai ta fito da ɗan kwali, ba ɗan kwali. To a haka a haka, daga nan kuma sai ta zo ta cire wannan skirt ɗin, sai ta saka wando. To a haka ne duk tafiya. To idan muna so mu gyara, sai mun bi waccan hanyar Ta farko.
ta farko.
Mun haƙura, ni in gyara iya gidana, kai ma ka gyara naka gidan, wancan ma ya gyara gidansa. A yi ta haƙuri, ko da mun ba mu amfani abin ba, 'ya'yanmu da jikokinmu za su amfana. So gaskiya ni ina ganin wannan ita ce hanya kawai wacce ya kamata a bi.
To idan muka yi la'akari da yanayin juyin juya hali da duniyar take a ciki yanzu, musamman ɓangaren abin da ya shafi tasirin harshe a cikin gudanar dukkanin al'amura, shin akwai wasu hanyoyi da zamani zai iya ba mu dama mu yi amfani da su, musamman kafafen sadarwa na zamani, yadda ake yin amfani da su gurin rikita al'amura da lalata su, masu buƙatar ko muradi ko rajin kawo gyara su ma su yi amfani da su gurin ganin sun sauya al'amura?
Wato wannan matsalar da kake gani ta social media, ba inda ba wata ƙasa da wannan matsalar ba ta damunta. Kullum kuma ta magana ake ya za a gyara. Wasu su ɗauki matakin ƙaddamar da doka akan duk wanda ya saɓa akan irin wannan al'amuran. Wasu kuma su ɗauki matakin cewar a rufe shafi da sauransu, tunda akwai ƙasashen da akwai guraren da ba za ka iya buɗe shi ba saboda waccan matsalar ta dame su. To duk hanyar da za a bi ƙwaya ɗaya ne, kamar yadda na faɗa maka, shine hanya ta adalci. Idan aka yi adalci, shugaba ya yi wa na ƙasa da shi adalci, kai ma marar mulki kai wa na ƙasa da kai adalci, mai gida ya yi wa 'ya'yansa da iyalin shi adalci, to wannan ita ce hanyar da za a iya bi a gyara. Saboda wayanda suke yin wannan mu'amalar mutane ne wanda kullum samun wayewa ake yi da ilimi da ya yawaita. Idan kun fito da wannan hanyar kun toshe, in Allah ya yarda gobe kafin 24 hours za a fito da wata. To kaga za a yi ta tafiya ne, a yi ƙoƙari kawai a gyara ruhin al'umma ta hanyar adalci. Shi ruhi yana gyaruwa ne da adalci. Kuma ƙasa tana zama lafiya ne idan an gina ta akan adalci, ko da wanda yake shugabancinta ba musulmi ba ne. Za ta zauna lafiya. So haƙuri za mu yi, mu yi adalci. In muka yi wa kanmu adalci, sai mu zauna lafiya. Amma in dai ba za mu yi adalci ba, ba za mu taɓa ganin daidai ba dukanmu.
To a Malam Sani, wani zai ko wani ko wata ko wasu za su iya cewa to ba dai sai in na yi furuci yake na yi amfani da harshe ba, ai wannan rubutu nake yi. Saboda haka bari kawai in shiga in yi rubutu, tunda ai ba a ji ta bakina ba. Typing zan yi, in tattattar na yi rubutu a wayata ko a kwamfuta ta ko a wani abu in tura. Amma dai saƙon magana ne. Tunda ba sai na yi sauti ba, tunda Shin ya za a shawo kan wannan matsalar ita ma a fahimci cewa, saboda abin da yasa na kawo wannan, akwai faɗar Allah Madaukakin Sarki cewa yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu dhalika kana anhu mas'ula.
Kullu Ulaika.
Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani, wal fu'ad, da zuciya, tunaninka da kake yi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani daidai da tunani, kaga ba a kawo furuci ba, ma'ana zurfin tunanin da shari'a take da shi dangane da ɗan adam. Don kada ka ce to ai tunani ne ba furuci ne ba, a ce to ai da zuciyarka. Shi yasa a wata sura yake cewa yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulihim. Kaga kenan daidai da gaɓoɓin jikin mutum, tunda suna tafiya ne bisa ƙuduri da damar da Allah ya ba su bisa umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. To wani zai iya tunanin cewa to ai wannan ba rubutu ne ba, ba magana ne ba, furuci ne ba, rubutu ne. Shin akwai bambanci tsakanin yasasshen zance a rubuce da kuma a furuci? Ko duk matsayinsu ɗaya, duk zubar da mutunci da tasirin da za su iya kawo a cikin al'umma duka guda ɗaya ne?
Ai babu bambanci, saboda idan ma rubutawa kai, sam wal basaru ɗin zai tabbata a ciki. Idan ka yi rubutu ka ci mutuncin wani, wani zai kalla ya karanta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sai ya samu wani shi ya bashi labari a baki a faɗe, tunda kai rubutawa kai. Idan alkhairi ka rubuta wa mutum ya faɗa, to wani zai gani ya karanta ya ba wani labari. So duk dai saƙo ɗaya suke faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma duk guri duk illa ce, illa ɗaya za ta bayar. Idan alkhairi ne, alkhairi ɗaya zai bayar. Saboda haka da ji da gani da faɗa da duk wasu abubuwa da suke mu'amala da irin waɗannan abubuwan su ne ababen da za a kiyaye. Kuma gaskiya ni ina ƙara ba mu shawara, wannan hanyar ɗaya da za mu iya mu gyara, sai dai fa mu mu dawo mu gyara da karan kanmu. Kai kuma idan ka ji cewar abin nan bai maka ba, ka zo ka gyara a kanka, ka gyara a kan duk wanda kake da iko da shi, misali ɗa, mata, waye da 'yan uwa da sauransu. To duk wanda ya zo abokinka za ka ba shi shawara akan shi ma ya gyara. To wannan ya gyara, wancan ya gyara, tun kuna ku 10 za ku dawo ku 20, ku 30, ku 40. Ko da ku ba ku amfana hakan ba, wasu na bayan ku za su zo su amfana. Sannan kuma ko da mutuwa kai, za ka ci ribar wannan alkhairin da ka dasa a kai.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ita ce hanya kawai da ta rage mana. Amma hanyar duk wasu hanyoyi da ake tunanin za a bi, in dai ba koma aka yi hanyar shari'a da ta ce ita za a bi ba, to ba za a samu nasara ba gaskiya.
To Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu akan nasara.
Amin ya rabbi.
Malam Sani, ina ga lura da lokaci yana ɗaga mana hannu. Duka duka nan ya kamata mu jalin zamu shiri namu na wannan mako, mu kuma haƙi mako mai zuwa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar New Africa, mu ne maka godiya da fata Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, Hausa sukan ce wai laifin daɗi ƙarewa. Malam na saka da jawabi kuma ana nuna mana lokaci yana kawo mana wafta. Mu ma a nan za mu wato wafci damar da muke da ita mu isar da sakonnin gaishe-gaishe mu gare ku bisa lokacin da kuka bayar na kasancewa tare da tashar New Africa. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shiri da kuma bibiyar tashoshinmu ko kuma kafafenmu na sadarwa na zamani, YouTube, Instagram da YouTube da Facebook ko WhatsApp, don ci gaba da kasancewa da mu a cikin dukkanin shirye-shiryenmu. A madadin masu ɗaukar hoto da ɗaukacin waɗanda suka sa hannu duka wannan shirin ya zo muku, ni da na shirya shirin na gabatar, Umar Isa Alfaruk, nake cewa mu haɗu da ku a wani mako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.